A lokacin da sabon supreme leader da aka sa a Jamhuriyar Musulunci ya fito ya ce dukkanin jiragen yaƙi da Amerika take da su wanda suke Middle East, idan aka koma season 2 za a tashe su aiki, za a haɗa da su. Sai shi kuma shugaban ƙasar Amerika ya zo ya zauna ya ce ya yi withdrawing daga yaƙin da yake yi tsakanin shi da Jamhuriyar Musulunci. Wannan ya faɗa musu ne a can Amerika. Sai ya sake zuwa kuma ya ce yaƙi kuma zai sake komawa da Jamhuriyar Musulunci. He doesn't need approval na Congress. Zai iya shiga yaƙi da kanshi da wannan ƙasar. Ina so mutane su gane wani abu guda ɗaya. Strait of Hormuz ɗin nan yana neman ya tona ma ƙasashe da yawa asiri. Wanda shi a cewarsa he is disappointed a yanayin yadda allies ɗinsu irin European countries da kuma irin ƙasashen NATO ba su zo sun dafa mishi an yaƙi Jamhuriyar Musulunci ba. Wanda a kullum sai zo ya ce ai ya gama da su, ba komai da ya rage, wa ya mutu ya tashi. Kuma gobe ya zo ya ce yana so ya negotiating da su ko ya deal da su, amma kuma bai san su waye shugabannin ba, duk sun mutu. So why is it that kuma kasan har yanzu tana nan a tsaye? Ina so mutane da yawa su gane wani abu guda ɗaya. Wannan yaƙin da yake tafiya ɗin nan yaƙi ne wanda zai iya tafiya into third world war. Mutane da yawa ba su fahimci inda abin ya nufa ba. Dalili shine ƙasar Rasha da China da North Korea ƙasashe ne waɗanda nukiliya ƙasashe ne, su ne suke bayan Jamhuriyar Musulunci, kuma ƙasashe ne wanda ba za su taɓu ba a duniya haka kawai. Sannan kuma ita Jamhuriyar Musulunci ɗin a tsaye take a ƙafa ta surviving yaƙin, ko me zai faru a tsaye suke. Da ana magana cewa idan aka zo ground invasion suna da sojoji miliyan 1 suna jiran sojojin Amerika da na Isra'ila ne. Ka gane wani abu? Sai ya zo ya zama na cewa suna da sojoji daga baya wanda sun kai miliyan 7, saboda yara da aka yi recruiting a aikin soja irin daga shekara 12 zuwa sama da mata, kowa da bindiga yana jira ne. Sai ku duba lokacin da aka yi rigima tsakanin Iraki da Iran, wani irin yaƙi aka yi? Sojojin Jamhuriyar Musulunci nawa ne? Makamansu guda nawa ne? Kar ku manta yi wannan yaƙe-yaƙen da ake, duk abin da ake fa ba sa amfani da air force ba, ba sa amfani da wani kariya irin jirgi ƙato nan da missiles da drone ne fa. Sai ba a yi asalin guerrilla warfare ba. Su kuma jiran da suke yi a shigo ta kafa ne. Ya ce officially shi Isra'ila sun ce su za su ci gaba da yaƙi da Jamhuriyar Musulunci, ko Amerika ta shiga ko bata shiga ba, za su ci gaba. Sannan shi kuma ya ce ko babu approval na Congress zai ci gaba da yaƙi. Ku gane, tafiya ta fara nisa fa. Yawwa, tafiya ta fara nisa. A lokacin da Rasha da China aka ce makamai mugaye suke ba ma Iran da North Korea. Sannan suna nan suna planning akan yadda za su galabaitar da ƙasa irin Jamhuriyar Musulunci wai da yunwa. Blockade da suke yi ɗin nan, suna so su san yadda za su yi kar abinci ya rinka shiga Jamhuriyar Musulunci. Wanda anan kuma za a sake sabon wani rikici, saboda Jamhuriyar Musulunci suna so su je su rufe Red Sea. Allah Ubangiji ya ba mai gaskiya nasara, Allah Ubangiji ya ba mai gaskiya sa'a, ba wai don musulmi ba, in dai munafikin musulmi ne kar Allah ya ba shi sa'a. Allah ya dora masu gaskiya a kansa.